Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin A Cikin Duhu, wallafar Maryam Aminu. Wani irin kallo da mom ta jefa wa Fatima tamkar ta watsa mata garwashin wuta. Ta ce, "Ke ma Abu ya kitsa miki ko? Fatima, adalci zaki bi ko kwa son zuciyar mahaifinku?" Hawaye ne ya gangaro fuskar Fatima, ta ce, "Mom, ba son zuciya ba ne, gaskiya ne. Na san abin da ke faruwa tsakanin Karima da Abdul, kuma ni na hana ta faɗa miki saboda na san korarta zaki yi ki goyi bayan Abdul. Da idanuna na ga abubuwa da dama, kuma a waje ma ina samun complaint dangane da shi from their school. Mates ɗina na faɗa min abin da yake makannansu da sauran students. Mom, ki yi haƙuri, amma ba zan iya shaidar Abdul a kotu ba. Idan har case ɗin nan ya ci gaba, Mom, za a iya tono abin da ba zai wa kowa daɗi ba. Abdul yana buƙatar tsananin addu'a daga gare mu, musamman ma ke Mom. Don Allah a janye wannan case ɗin, ki kawo ta gida ki tambaye ta da kanki abin da ya faru. Ni na san za ta faɗa miki. Ni kuma ina da shaidar da zan bayar." Kafe ta da idanu Mom ta ce, "Yau kwanan ɗana ɗaya a cikin ƙasa, amma ke da mahaifinki kuna nuna halin ko in kula da abin da aka aikata masa ko?" Fatima ta ce, "Mom, ba halin ko in kula muke nunawa ba, ban san dalilin Abba na aikata haka ba, amma ni ina da nawa dalilin. Don Allah Mom, ki janye wannan ƙarar, zan faɗa miki komai. In dai aka hukunta Karima akan laifin da bata aikata ba, Abdul ba zai samu nutsuwa a kabarinsa ba. Don Allah Mom, ki bari ya samu rahamar Ubangiji ko yaya take." Ran Mom ya gama ɓaci, ta fice a fusace, bata sake zuwa ɗakin Fatima ba har dare yayi. Shi ma Abu bai shigo gidan ko sau ɗaya ba, domin zaman makokin ma gagararsa yayi. Zuciyarsa ta kasa aminta da cewar wai Karima ce ta kashe yaron nan, sannan akwai wani abu na daban da yake ji a cikin zuciyarsa. Tamkar yana da alhakin kulawa da ita da tsaron rayuwarta, hakanan ya tsinci kansa cikin damuwa saboda laifin da aka ɗaura mata. Lokacin da ya shiga gida babu kowa, ya nufi ɗakinsa ya watsa ruwa, sannan ya ɗauko waya yana duba messages ɗin da suka yi da Abdul. A message ɗinsa na farko yake faɗa wa Abbu cewa ba zai je ɗauko shi daga airport ba saboda akwai surprise ɗin da zai shirya masa. Murmushi Abbu ya ce, "Abdul Yasar, ashe surprise ɗin mutuwar ka zan samu? Wannan shine mafi munin surprise da na taɓa samu a rayuwata. Allah ya yi maka rahama ya sa ka huta." Knocking ya ji an yi, ya amsa. Fatima ce ta turo ƙofar a hankali ta shiga. Ajiye wayar yayi ganin yanayinta ya ce, "Yaya dai Fatima?" A gefen Abbu ta zauna ta ɗaura kanta a kafaɗarsa ta ce, "Mom ta fita station ita da wasu mutane." Shiru yayi, lokaci guda ta fashe da kuka tana faɗin, "Abba, dan Allah kar ka bari a hukunta Karima, wallahi ba ita ce ta kashe Abdul ba." Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Fatima, mahaifiyarku ce kawai take da wannan damar, domin na je station ɗin domin su ba da belinta, suka ce wanda ya shigar da ƙara shine zai janye, kuma ba a janye ƙarar kisan kai. Ba ni da hujjar da zan kare ta. In fact sun saka ni a cikin suspects ma saboda na nemi a ba da belinta." Ɗago kanta ta yi ta ce, "To shikenan Abbu, idan akwai hujja da shaida mai ƙarfi za a iya sakin Karima?" Ƙwarai kuwa, in dai akwai hujja mai ƙarfi ba za su riƙe ta ba. Fatima, ba wai goyon bayan yarinyar nan nake yi ba, domin ina jin ciwon rashin ɗana. Ba na so mu yi hukuncin da zai dinga bibiyar mutuwar Abdul saboda son zuciyarmu. A yanayin da likita ya yi min bayanin mutuwar Abdul, jikina ya bani akwai wani ɓoyayyen al'amari a ciki. Abbu, ina da shaida, shaidar da za ta tabbatar da ba ita ce ta kashe Abdul ba. Ni dai Abbu, a daina maganar mutuwar nan dan Allah, a bar Abdul ya rintsa a makwancinsa, mu bi shi da addu'a kawai. Kafin Abbu ya amsa ta miƙa masa memory card ɗin hannunta, ba tare ta sake cewa komai ba ta fice daga ɗakin. Kira a tuna ta ringa surfawa Hajiya Sa'a amma bata same ta ba. Ƙarshe ƙofar gidan Hajiya Sa'a ta je ta zauna domin bata nan. Ta ɗauki kusan awanni 3 a wajen sannan Hajiya Sa'a ta dawo. Da murmushi ta tara Atine ta ce, "Ki yi haƙuri, na san kin kira ni. Wallahi wayar ce ta faɗa a ɗan sautai daga daga. Kin daɗe a nan ne?" "Haba Hajiya Sa'a, me na tambaya? Tunda kika ganna a zaune aikin san na daɗe a wurin nan ko na fayi kusan awa 5." Murmushi Hajiya Sa'a ta yi tana buɗe gidan ta ce, "To ai ko ni ban yi awa 5 da fita ba, mu shiga daga ciki ki samu ki sha abin sanyi. Kin san na yi firij sabo, yanzu bana rabo da kankara da ruwan sanyi." Yashe baki Atine ta yi suka shiga.
Sannan ta baje ta ce, "Wallahi har na manta abin da ya kawo ni. Hajiya Amina ce tace tana son ganin ki, wadda ta ɗauki Karima. Ina tunanin dai yarinyar nan ta yi ɗanyen aiki saboda yadda na ji muryar Hajiyan." Cikin koyin kula Hajiya Sa'a ta ce, "Babu inda za ni, saboda ke kin san tsarin contract ɗina, matuƙar yarinya ta yi wata 6 ta fita daga hannuna. Sannan idan yarinya ta yi laifi babu ruwana da hukuncin da za a yi mata a gidan aikinta. Ruwansu ne wannan, idan ta manta ne to ki faɗa mata ni ba za ni ba." Atina ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ta kira mom ta zayyana mata abin da Hajiya Sa'a ta faɗa. Tana gama magana mom ta ce a baiwa Hajiya wayar. Kafin su gaisa mom ta ce, "Yarinyar da kika kawo min ta kashe min yaro na, saboda haka ko dai ki zo police station ki amsa tambayoyi a kanta ko kuma ke ma a haɗa da ke. Daga ke har ne ana buƙatar ku a station, zan turo muku da address ɗin." Salati Hajiya Sa'a ta yi ta dafe ƙirji ta katse wayar. Zama ta yi ta zuba tagumi ta ce, "Na shiga uku. Yarinya ta ja min bala'i da masifa a tune. Karima ta kashe ɗan gidan Hajiya Amina, shikenan kashi na ya bushe." Idanun Atina kulu-kulu yayi ta ce, "Na shiga uku, shikenan ni matawa ta ƙare. Wallahi Hajiya, in dai na je police station aure na ya ƙare kenan, domin Abban Nawal sai da yayi min kashedi ya ce idan ya sake jina a police station a bakin aure na. Hajiya, ki rufa min asiri dan Allah, ki fidda ni daga wannan bala'in. Wallahi yanda muka shiga tare haka za mu fita. Ki sani kin ma fi ni shiga matsala saboda ke ce kika kawo min Karime. Kafa ta kafarki sai mun je an yi komai ya ƙare. Kuma kar ki yi tunanin zan yi amfani da kuɗina na taimake ki, kowa ta su tafishe shi. Ke Allah ma ya isa ban yafe miki ba da kika ɗauko min tashin hankali ina zaman zamana." Kuka Atina ta fara ta ce, "Daga taimako ni ma Allah ya isa. Tunda nake kawo yaran kin fi ni samun riba da su." Haka suka ci gaba da sukar junansu har magariba ta kawo kai. Babu yanda suka iya, kowace rai a dagule suka fito suka nufi gidan Hajiya Amina. Suna zuwa ko gaisuwa bata bari sun yi ba, ta tasa ƙeyarsu zuwa police station. A hanya babu irin addu'ar da Atina bata janyo ba. Gashi mijinta tunda suka ɗauki hanya ya addaba mata da yawa. Surutan da take ne yasa sai da Hajiya Amina ta daka mata tsawa, sannan ta shiga hayyacinta. Hajiya Sa'a kuwa tsara ƙarairayin da za ta yi a police station take yi har suka isa. Suna shiga suka yi tsamo-tsamo, kana kallon su kaga marasa gaskiya. Wajen zama aka ba su, 'yan sandan sai durƙusawa mom suke yi, domin da rana sai ta sake aika musu da abincin sadaka fal da nama da lemuka. Har wannan lokacin da sauran lemo da ruwa kusan katan biyu a station ɗin. Bayan sun yi settling aka fito da Karima daga cell. Duk wanda ya kalli Karima ya ga yadda ta fita hayyacinta dole ne ya tausaya mata. Amma duk mata ukun da ke wurin nan ji suke tamkar su kashe ta ta mutu, domin kowa da dalilinsa a cikin zuciyarsa. "Kin san wannan yarinyar?" aka tambayi Hajiya Sa'a. Muryar tana rawa ta ce, "Eh, ni ce na ba da ita aiki a gidan Hajiya Amina, amma wallahi ban san abin da ta aikata ba sai yau. Kuma sai da na faɗa wa Hajiyan idan yarinyar ta yi watanni 6 ta fita daga hannuna." Wata tsawa aka daka wa Hajiya Sa'a sai da ta gigice, sannan ɗan sandan ya ce, "Ki amsa iyakar abin da na tambaye ki. Kin ce ke kika ba da ita aiki. Yarki ce ko ‘yar uwarki ko kuma ina kika samo ta?" Cikin sauri ta nuna Atina ta ce, "Na rantse da zatin Allah ita ta kawo min ita, ban san komai a kanta ba. Amma Atine tana da lambar wayar iyayen yarinyar, sai ta kira su." "Oke," ya furta tare da rubutu, sannan ya koma kan Atina ya ce, "A ina kika samo yarinyar nan, sannan su waye iyayenta?" Kuka Atina ta fara ita ma aka daka mata tsawa, da ƙyar ta samu bakin magana ta ce, "Wallahi ban san kowa nata ba, na je ƙauyen su dai na sami iyayensu kuma ina da lambar wasu daga cikin iyayen nasu. Ta faɗi sunan babarta sai na baku lambar, ga ta nan, amma ba mu da masaniya akan ta gaskiya." "Oke, ba ku da masaniya kuka ɗauko ta har kuka ba da ita aiki a gidan mutane ta kashe yaron su ko? Ko ne masu safarar ƙananan yara da muke ta fafatawa da su, wanda kuke sato yara daga gidan iyayensu kuna saida su ko?" Rantsa-rantsa suka hauyi. DPO ya ce, "A jefa min su a cell." Kuka wiwi a ta nake yi tana roƙon Hajiya Amina ta rufa mata asiri. Agogon hannun Hajiya Amina ta duba ta ce, "DPO, a ƙyale su kawai. Hajiya, akwai case na child trafficking a kansu fa." Murmushi ta yi ta ce, "Wannan abu ne for another time, yanzu rayuwar ɗana kawai nake so a ƙwatar min. Ku yi musu tambayoyi kawai ku sake su, ni na yafe." Tambayoyi aka sake yi musu suka amsa aka sallame su. Bayan su aka maida Karima cell. Waige-waige take tana kallon su, amma cikin su babu wanda ya kalle ta sai mom. Wasu zafafan hawaye ne suka zubo wa Karima ta ce, "Ni ma ki yafe min Hajiya, na fita daga wannan azabtarwar. Ki tambayi Fatima za ta faɗa miki komai, wallahi ba ni ne na kashe shi ba." Mom bata bi ta kanta ba, ta yi musu sallama domin Abbu ya addabe ta da miss calls. Ta ce, "Jibi za a yi uku, ba na so case ɗin nan ya kai ranar ba a shigar da ƙara kotu ba."
Ya ce, "Hajiya, karki damu, za a yi abin da ya dace." DPO ɗin ya furta kamar zai mata ruku'u saboda yanda ya durƙusa. Kallon Ahmad ta yi ta ce, "Mu je mota ka karɓo musu saƙo ko?" Babu musu ya bi ta a baya yana takaicin rayuwar da yake yi. Ya zaɓi kaki saboda martabar da ke cikinsa. A lokacin da ya zaɓi wannan hanyar yana alfahari da kakinsa, sai da ya shigo ya ga ƙasƙanci ya fi yawa a ciki, musamman a gare sa masu ƙananan albashi. A ce da matsayinsa yana bin wata karɓar kaya tamkar ɗan dako? Mota ta buɗe suna isa ta zauna akan kujerar baya, sannan ta ce, "Abin da yasa na kira ka, na lura duk kafi su himma ne. DPO ɗinku yana ƙoƙarin ya ɓata min lokaci ta hanyar tara jama'a, ni kuma kes ɗin nan bana so ya fita. Saboda haka nake neman alfarma a wajenka, ka yi dukkan yadda za ka yi yarinyar nan ta amsa laifinta daga yau zuwa gobe, ni kuma na yi maka alƙawarin ₦500,000. Idan har hakan bai samu ba, to ba na so ta fito daga wannan wajen a raye. Aikin ku ne, ba sai na karanta maka ba. Idan har na samu nasara zan ninka maka abin da na faɗa." Zara idanu Ahmad ya yi jin uban kuɗaɗen da Hajiyar ta zayyano. 500,000 ai za ta iya saka shi ya yi arziki. Bai yi wata wata ba ya ce, "Hajiya, kar ki damu, za a yi abin da kike so." Murmushi ta yi ta ce, "Ina fatan hakan." Jakarta ta buɗe ta zaro bandar biyu na 1,000 ta miƙa masa. Hannun Ahmad har rawa yake yi ya karɓa ta ce, "Wannan naka ne, daga ni sai kai za mu san wannan. Sai kuma wannan ka je ku raba da 'yan uwanka." Kasa magana Ahmad yayi saboda ganin kuɗi. Ji yayi kamar idan ya saka sa aljihu za su ɓace. Ya jima yana jujjuya su har sai da ta tafi sannan ya zura kuɗin a aljihu ya koma ciki. A ranar shine mai night duty, saboda haka ya ƙudiri niyyar sai ya buɗe bakin Karima ta yi magana ko ta wani hali. Su biyu ne masu night duty ɗin, ɗayan ya roƙi alfarmar Ahmad ya riƙe musu zai je ya dawo, yaronsa babu lafiya. Yana fita Ahmad ya nufi sal ɗin Karima ya kira ta, kanta a ƙasa ko ɗagowa bata yi ba ya fara yi mata tambayoyi. Sai dai tamkar yana magana da dutse ne. Don Karima ko motsi bata yi ba, balle ta nuna masa ta san abin da yake yi. Ta ɓangaren Karima kuwa ƙoƙari take yi ta ɗago kanta ta amsa masa tambayoyin, amma wuyanta da bakinta ji take yi san bata da iko da su. Tunda ta farka a yau bakinta ya gaza buɗewa ta yi magana, tamkar an sarƙe mata harshe take ji. Wannan dalili yasa ta ci ɗan banzan duka da safe domin a cewar su rashin kunya ta yi musu. A yanzu ma Ahmad fusata yayi ya tafi ɗauko abin duka, sai dai shashshekar kukan da ya jiyo ci ta dakatar da shi. Zama yana mai da numfashi tare da shafa aljihunsa, ya ji kuɗin da aka bashi suna nan, sai yanzu ne ya fara zargi akan ƙudurin Hajiya Amina. Idan har ta yarda kuma tana da hujjoji Karima ce ta kashe ɗanta, me yasa take ba su kuɗaɗe tana kuma so a gaggauta shiga kotu? Yana da tabbacin babu wanda bata siye ba a station ɗinsu dalilin wannan yarinyar. Me yasa suka biye mata take neman jefa su a matsala? A ƙa'ida mutum baya wuce 24 hours a cell ake kai shi kotu, ko ya amsa laifinsa ko bai amsa ba, amma Karime na shirin sake kwana a ciki idan har headquarter ta ji wannan dukkaninsu fa suna cikin matsala. Zama yayi yana ta sake-sake da tuna wasiyoyin iyayensa akan adalci da gaskiya da kuma nasihar da inna ke yi masa a kowace rana, wadda bata wuce akan tsoron Allah da riko da gaskiya da ƙoƙarin aiwatar da adalci ba. Anya hanyar da ya ɗauko akwai adalci a cikinta kuwa? A ɓangaren Abbu kuwa yana zaune da laptop akan tebur ɗin gabansa yana jiran shigowar mom, yana kallon ƙofa har ya gaji ya mai da hankalinsa ga yaransa da ke falon. Cikinsa Hammad ne kawai yake walwalarsa, Umaima tana takure ta zuba wa bango idanu, ita kuma Zai ta zuba wa Umaima idanu. Fatima kuwa tunda ta baiwa Abba memory card ɗin nan da ke ɗauke da bidiyon Abdul da Karime ta koma ɗaki bata sake fitowa ba. Sai da yunwa ta addabe ta sannan ta kira cook ɗinsa a waya ta ce ya ba da abinci a kawo mata, yunwa take ji. Mom na sallama Zai da Hammad suka tafi suka rungume ta suna mata oyoyo. Kafin ta zauna Zai ta ce, "Mom, ba gyara mana ɗaki ba, yau kuma ba a yi mana wanki ba. Anti Nadiya ta yi mana wanka kafin ta tafi, amma bata tambaye ni kayan da nake so na saka ba, shine ta saka min wannan." A gajiye mom ta ce, "Zi, dan Allah ki ƙyale ni, na gaji wallahi." Zi tamkar wadda aka kunna wa batar a wurin nan ta hau ihu da bori. Sai Abu ne ya rarrashe ta har ta yi bacci tamkar karamar yarinya. A hannunsa ta yi bacci ya ce da mom, "Bari na kai ta, akwai magana da nake so mu yi da ke." Bata amsa masa ba ya nufi ɗakin su ya kwantar da Zi a gadonta da yake kaca-kaca. Haka ma ɗakin nasu kaya ko ina. Ita ma Umaima nata gadon ta nufa da yake gefen Nazi ta ce, "Abu, sai da safe." Murmushi yayi ya ce, "Allah ya tashe mu lafiya. Allah ya yi miki albarka." Amsawa ta yi da amin ta kwanta. Abbu duk cikin yaransa ya fi ji da Umaima domin ita kaɗai ce halayenta suka fita daban. Addu'a yake mata Allah ya sa kar ta ɗauko halayen 'yan uwanta da na mahaifiyarta. Domin halayen mom na cikin abubuwan da ke zaunar da shi a Saudiya. Bai damu da ya zo ba saboda duk zuwansa sai an yi ɗauki ba daɗi kafin ya koma.
Har wani tsoronta yake ji a wasu lokutan saboda bala'inta. Yana komawa falon ya gabata nan, ɗakinsa ya nufa, bai same ta ba. Ya nufi ɗakinta ya gan shi a rufe, bai yi gangancin buɗewa ba domin ya san da niyya ta rufe. Ɗakinsa ya nufa ya buɗe wayarsa ya tura mata bidiyon da Fatima ta bashi da wasu bidiyos guda uku da ya gani a ciki wanda ita kanta Fatima bata san suna ciki ba, a tunaninta ta goge su duka. Minti 30 da tura mata bidiyon ya ga kiran mom ya shigo wayarsa, danne wayar yayi ya saka ta a silent, ya buɗe system ɗinsa yana amsa gaisuwar abokanan aikinsa. Yana jin vibration na wayarsa amma sam ya ƙi kulawa, ya ci gaba da harkokinsa. Bugun ƙofa ya ji, nan ma bai yi yunƙurin amsa mata ba domin bai shirya bala'inta a lokacin nan ba. Idan har za ta ci gaba da wannan halin, tabbas zamansa ba zai yi tsayi ba, zai koma Saudiya. Bugun da mom ke yi ne ya fara yawa, Abba dole ya tashi ya buɗe ƙofar ɗakin. Yana buɗewa mom ta faɗa ɗakin a kife domin a jikin ƙofar take jingine. Tsugunnawa ya ce sannu tare da kamo hannunta ya taimaka mata ta tashi. Wayarta da ta faɗi ƙasa ta ɗauka, hannunta na rawa ta ce, menene wannan ka turo Abbu? Me wannan bidiyo ɗin yake nufi? Ummu Fadima, ba zan iya faɗa miki komai ba domin ni ma ba da masaniya a kansu, ki tambayi Fatima. Girgiza kai mom ta yi ta ce, kar ka saka ‘yata a cikin wannan abun, ka faɗi inda ka samo su da dalilin ka na turo min su. Abbu, idan har kayi haka ne saboda na janye wannan ƙarar, to ka sani kayi a banza. Domin iyakar na farko na buɗe, abin da Abdul ya aikata yana raye ya riga da ya wuce. Me yasa zaka turo min a wannan yanayin da nake ciki? Tamkar ba jininka ba ne shi? Nema masa gafara ya kamata ka yi, ba yaɗa laifinsa ba, wallahi ka bani kunya Abu. Ya ce baki buɗe sauran videos ɗin ba kenan Amina, amma kika zo kina faɗa min wannan maganganun. Bidiyon da na tura miki na ƙarshe shine zai amsa tambayar da kike ta zaryar neman amsar ta. Bidiyo ne da yake nuna yadda Abdul ya mutu. Ki zauna ki kalla sai ki yi tunanin hukuncin da za a yi wa yarinyar nan, wace irin matsala zai haifar wa Abdul a rayuwarsa ta cikin kabari. Tamkar wadda aka zare wa laka, mum ta zauna a bakin gado, kirjinta na wani irin bugu. Abba ya buɗe system ɗinsa ya kunna mata bidiyon ta fara gani. Hawaye ne ke bin idanuwanta. A lokacin da ta gama kallon kuwa, kuka ta saki sosai tana faɗin, Allah ya yafe maka Abdul, Allah ya yafe maka. Ya Allah ka yi wa Abdul rahama, ka karɓi addu'o'inmu, ka sassauta masa ya Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rarrashinta Abu yake yi, sai dai hawaye sun kasa daina tsiyaya daga idanuwanta. Kallon Abu ta yi da ranannin idanuwan da ta ce, Abu, kana nufin ka san da wannan tun jiya? Idan har kana sane da wannan, a ina ka same shi? Wannan ne dalilin da yasa kace kar na daga kes ɗin kenan? Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, ya mutu a cikin yanayin da faɗarsa bai da amfani Ummu Fadima. Don Allah, ko don samun nutsuwar yaron nan ki rufe wannan kes ɗin, matuƙar kika kai shi kotu wallahi mu ne za mu ji kunya. The moment ta buɗe baki ta ce ga abubuwan da ke faruwa, ko da ita ce ta kashe shi za a yi ruling hakan akan matsayin self defense ne, babu wani tsatsauran hukunci a kanta domin tana da damar kare kanta. Idan muka yi rashin sa'a ma sai mun biya ta tara. Amma idan kin ga baki yarda ba kamar yadda kika faɗa, ni bani da iko akan yaranki. Fita mam ta yi ta nufi ɗakin Fatima hankali a tashe domin ta tambaye ta abubuwan da ta sani tsakanin Abdul da Karima, sai dai ta same ta ta yi bacci. Jiki na rawa ta fita ta ɗauki wayarta ta kira DPO, sai dai ta kasa samun sa. Haka ta kwana bata rintsa ba, bidiyon da ta gani yana yawo a cikin kanta. Rintsa idanu take yi saboda kawai ta kawar da hoton, sai dai sun gaza fita. Hango Karima take yanda ta fita hayyacinta duk a dalilin son zuciya irin nata. Me yasa bata fara zama ta tilastawa Karima ta faɗa mata gaskiya ba? Me yasa bata bi shawarar Abba da Fatima ba? Da irin waɗannan tambayoyi ta kwana har bacci ɓarawo yayi awon gaba da ita. Kiran salar asuba ne ya tashe ta, tana tashi ta rarumi wayar ta ta kira DPO, ta yi sa'a kuwa ya shiga, yana ɗaga wayar ba tare da gaisuwa ba ta ce, ina so na rufe kes ɗin nan da na kawo a yau ɗin nan. Mamaki DPO yayi ya ce, Hajiya, ai ba a rufe kes haka nan sai mun duba mun ga babu wani evidence a kai, kuma kes ne na kisan kai. Dakatar da shi ta yi ta ce, maganar kisan kai ta ƙare, likitoci sun sanar mana mutuwa yayi from natural cause, kuma babu alamun yarinyar nan ce ta kashe shi, saboda haka a sake ta kawai a rufe kes ɗin nan, ko nawa ne zan biya. To Hajiya, mun riga da mun shigar da shi fa, amma ba za a rasa abin yi ba. Gobe ki kawo evidence na natural cause of death ɗin sai mu saka a ciki sai a rufe kes ɗin kawai. Duk abin da kace za a yi, amma don Allah a sallami yarinyar nan kar ta sake kwana a cikin wannan cell ɗin tunda ita ba mai laifi bace. Idan kika zo da safen dukkan abin da ya kamata za a yi. DPO ya faɗa tare da katse wayar. Sallah mom ta tashi ta yi. Ta ɗauki lokaci mai tsayi tana roƙawa Abdul Yassar gafarar Ubangijinsa har sai da gari ya fara haske sannan ta tashi ta fita. Bata damu da mutanen da za su zo ba.
Hankalinta yana kan ɗauke nauyin Karima daga wuyan Abdul Yassar ta kuma nemi gafararta ko ya samu sassauci. Abu ta samu da Umaima a falo yana koya mata karatun Alƙur'ani. Ta ce, "Abu, zan je a rufe kes ɗin nan." "To Allah ya taimaka. Kin ɗauki isassun kuɗaɗe?" Amsa masa ta yi da eh, ta fice cikin sauri. Binta yayi da idanu har ta fice, sannan ya ci gaba da biya wa Umaima karatunta. Tashin Karima daga bacci yayi daidai da shigawar Mom cikin station ɗin. Wani irin tsoro ne ya ziyarci Karima, domin duk lokacin da Mom ta zo azabar take ciki tana sake ninkuwa ne. A yanzu ta sake tabbatar da ɗan sanda abin tsoro ne domin ba su da imani. Jikinta duka tsami yake mata yayin da ciwukan jikinta wasu suka fara fidda ruwa. Rigarta mai dauɗa take sanyawa tana goge wasu ciwukan saboda yadda suke fidda ruwa mara kyau. Hannunta ta ɗaga domin ta kulle gashin kanta, sai dai azabar da ta ji a damtsan hannunta ya saka ta sauke shi ƙasa. Fitsari ta fara ji wanda ya sanya hawaye gangarowa fuskarta. Ta tsani yin fitsari a wannan wurin, sai dai babu yanda za ta yi. Ko dai ta matsa ta tsugunna suna kallonta ta yi, ko kuma ta haƙura ta yi a jikinta, wanda wannan ma ba mai yiwuwa ba ne. Rintsa idanunta ta yi tare da gyaran murya, sai dai har lokacin muryar ta bata fita. A zuciyarta ta yi addu'ar neman kuɓuta, sannan ta koma ta takure domin a yanzu ko ruwan tsarki babu a cikin sel ɗin. Batun sallah kuwa sai dai ta kalli gabas a yanda take ta yi domin sun ƙi bata hulata ta sanya. Duk abubuwan da take yi idanuwan Mom na kanta har DPO ya zo suka shiga ofis ɗinsa. Nan ma sun ɗauki tsawon awa guda domin dagewa ya yi sai an kawo evidence ƙwanƙwara wanda zai nuna tabbas ba Karima ce ta kashe Abdul ba. Abu ta kira ya je wurin doctor da kansa ya karɓo takardar da aka buga na possible cause of death. Likita ya yi signing ya baiwa Abu, shi kuma kai tsaye ya mika takardar station. Tambayoyin tuhuma DPO ke musu suna ƙoƙarin kaucewa, sai da ta ba da kuɗaɗe masu yawa sannan ta samu ta shawo kansa ya amince zai rufe kes ɗin. Sai da ya amince sannan Mum ta samu nutsuwa ta fara hammar baccin da ta rasa na daren jiya. Kallanta Abu yayi ce, "Ummu Fadima, ki koma gida ki samu bacci, ni zan karasa abubuwan da suka kamata." Shi ma DPO ɗin ya amince saboda gajiyar da ya gani ƙarara a fuskarta, ya bata wurin da za ta yi sainin ta tafi ta bar shi da Abu. "Anya Alhaji, ba kai ne ka janye ra'ayinta lokaci guda ba ta janye kes ɗin nan?" DPO ya tambaya yana kallon Abu. Abu bai tanka masa ba, ya ci gaba da yi wa Abu tambayoyi. A lallai sai ya ƙure shi. Da ƙarshe Abu ya ce, "DPO, yaron nan ɗana ne. Dukkan abin da na yi ba abin da ya shafe ka ba ne. Idan ka ci gaba da tuhuma ta za ka ji ka a gaba. Domin kai ne abin tuhuma a yanzu. Ka yi belin yarinya ka rufe kes ɗin nan kawai. Idan ba za ka yi ba, da kaina zan ɗaukaka kes ɗin nan. Mu gani da kai wane ne zai shiga problem." Ganin Abbu ya masa jan ido ya sa ya hanzarta ya yi closing case ɗin. Ya kira ɗaya daga cikin 'yan sandan da ke wurin ya ce, "Wannan yarinyar da ke cell ɗin mata ku sallame ta, an yi closing case ɗinta." Sara masa ɗan sandan yayi ya fita ya buɗe Karima. Yana buɗe ƙofar ta razana ta ja da baya tamkar za ta shige bangon cell ɗin. Ransa a matuƙar murtuke ya ce, "Fito." Tashi Karima ta yi, da ƙyar ta iya tafiya ta fito daga cell ɗin tana dafa bango har ta ƙarasa wurin tebur ɗinsu. Abu ta gani tsaye da DPO, tsoronta ne ya ƙara yawaita domin tana jin suna maganar kai kes ɗinta kotu, ko ranar shigarta kotun ya zo ne. Littafi aka bata, DPO ya ce ta saka hannu a wurin tare da miƙa mata biro. Kallon biron ta yi ta kalli DPO ta buɗe baki domin tambayarsa ta yaya za ta saka hannun, sai dai babu kalmar da ta fito. Tsawa ya daka mata wadda ta saka ta zube a wurin tare da dafe kanta da hannayenta, kuka na ƙwace mata. Abba har ya buɗe baki sai kuma ya yi shiru. Wancan ɗan sandan ne ya yi mata bayani ya ce, "Biron za ki saka ki rubuta sunanki a nan, ko baki iya ba ne?" Gyaɗa kanta ta yi alamun e. Ya ce ta miƙa yatsanta, ya goga mata biro ya ce to ta danna a wurin. Tana saka hannu ya ce, "To shikenan, dama ba wani abu kika zo da shi ba. Haka nan kika zo, saboda haka ga hanya nan ki tafi, an sallame ki." Cak ta tsaya tana kallon su domin bata aminta da zancen su ba. Gani take yi gwada ta suke yi su ga ko za ta gudu su kashe ta, saboda haka ta ki motsawa ko kaɗan. "Ko kina son zaman nan ɗin ne na buɗe miki ki koma?" Cikin sauri ta girgiza kai ya ce, "To fito mana, me kike jira?" Da sauri ta fice tana tuntuɓe, gaba ɗaya ta dururuce ta rasa inda za ta yi, sai yanzu ne take tsananin nadamar barin ƙauyensu da ta yi. A haka take tafiya tamkar mahaukaciya, duk wanda ya wuce sai ya kalle ta ya sake kallonta, wasu cikin tausayawa wasu kuma suna mata kallon tuhuma. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade